Ka sa rikodin? To, alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba kuma kuke biye da mu a faɗin duniya. A wannan fage gani ga Injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi, wato ɗan takararmu na gobe, ga kuma ni Musbahu Kano M Kano TV, ga D Malam Abbas TV da Don Olsa, ga kuma Samunu J Umar Mai Lerawa TV, kamar yadda kuke biye da mu. To, alhamdulillahi, yau ga mu. Ba wani abu ne ya sa muka ce ku mu fito ga baki ɗaya ku gan mu, don yanzu haka nan mun yi shiri ne wanda muke so za mu tafi Marabar Nyanya, Abuja, wurin ajan abokinmu a Aliyu Muhammad, wanda Idris Ɓamɓarewa ya sa masa, wanda da ikon Allah muna sa ran wannan ajo ba za a yi shi ba mu ba. Mun je wani ajon ma, ballantana namu wannan ajo na.
Ce mun je ajan da muka yi asara ma, ballantana namu na gida a halatta malak.
Eh to, gaskiya ne dai malam, na yarda da magana ka. Mun je ajin ma da muka sha wahala, muka yi asarar kuɗin mu, wanda namu ma ba su dawo ba, ballantana ajan namu wanda za a yi. Saboda haka insha Allah ga ni ga injiniya. Injiniya, me zaka fara gaya wa masu kallon mu a wannan ajo da za mu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu. Ni ne Injiniya Jamilu Ina Malam Fashi, wato ɗan takarar gobe in Allah subhanahu wataala ya ba mu ya amince. Alhamdulillahi, mun yi farin ciki, mun ji daɗi da Allah subhanahu wataala ya kawo mana ranar da Idris Ɓamɓarewa ya sama ɗan uwan ajo, wanda a hakikanin gaskiya abun ya yi mana daɗi kuma mun yi farin ciki. Kuma wannan dambe wanda za a fafata na azan Aliyu ɗan jarida, akwai manya-manyan 'yan dambe masu lokaci wanda za su fafata, za a yi gumurzu, za a yi barin wuta. Insha Allahu kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya halarci wannan ajo domin akwai abin da ido yake buƙata.
Gidan Idris Ɓamɓarewa, wato gani ga di malam, me zaka tofa a wannan batu?
Ai ina gaya ma kawai yanda kuka saba, 'yan kallo, ku bi mu, ku kalle mu, ku biyo mu, ku ba mu liking da comment da sharing. A ranar wannan 12 ga wata za mu dira kai tun yanzu ba ga mu dai a hanya. Kun san muka faɗa ba ma ƙarya, sai dai Allah ne bai ba, amma kuma insha Allah muna sa
idan ku in Allah da za mu hau babur mu daga.
Wannan batu haka yake insha Allah.
Mu insha Allah rabi Maraban Nyanya. kamar Yanzu ne.
Kwarai kuwa. Muna nan zuwa mutanen Maraban Nyanya na
Samu na Umar, me zaka ce?
To, ni dai abin da zan ce, ina ma yan kallo fata alkai da kyakkyawan zato, inda nake cewa ai tururuwa zuwa wajen ajan Aliyu Muhammad, saboda namu fa ba irin nasu ba ne. Wannan ku kafa ku tsare, wannan ajo ne na yan jarida wanda damban da za a yi bana tunanin a duniyan damba an taɓa yi irin shi sai ma ranan. Ina muku fata alkai.
Za ku ga aiki kama a America.
To, masu kallon mu, in Allah ya da ku biyo mu, muna Maraban Nyanya gidan Idris Ɓamɓarewa. Wannan ajo dai ba karo na ɗaya ba ne wanda ya sa wa 'yan jarida, ya sa musu a wancan kare wanda ya haɗa duka 'yan jarida gidan shi a wannan lokaci, kamar su Adam Abubakar Adam Huntuwa da kuma Bigi, su Alita Mareto da shi Aliyu Muhammad.
Bigi.
Wannan karan kuma ya ce bari ya maimai ya dawo ɗaiɗai da ɗaiɗai. To, ya fara biyo su da ɗaiɗai ɗaiɗai.
Bari gaya ma, wallahi Idris yana ƙoƙari gaskiya. Yana ƙoƙari dan ka san yi ma dan jarida ajo gaskiya ba ƙaramin abu ba ne, sai wanda ya daure gaskiya. Amma yana ƙoƙari gaskiya. Ka san ita gaskiya ka faɗe ta ko ina ta zo. Yana ƙoƙari gaskiya, muna yaba maka domin mu ji muke kamar mu aka yi mu, saboda namu ne ya samu.
Namu ne ya samu. Kuma insha Allah rabbi muna fatan alkhairi, kuma in Allah da muna nan kan hanya za mu zo kamar yadda muka alƙawari. Da ikon Allah duk inda za a yi wa ɗan uwan mu ajo za mu ɗauko kafa mu to, in ba mu to mu duka ba za mu to ɗaiɗai mu a ciki. Saboda haka yanzu ku biyo mu, insha Allah rabbi muna kan hanyar tafiya yanzu wanda za mu hau babur mu ɗau hanya. Saboda haka samun iso ni ɗauko jakakka, samun je Umar wannan insha Allah rabbi yanzu za mu tafi. Ya ka ɗauko jakakka ka same mu a bakin ƙofa. Injiniya, hawo hawo hawo, samun ga can bakin ƙofa. Eh, tafiya ta ƙara ƙaimi insha Allah rabi. To, sai mu raban Nyanya fa.
Insha Allah.
Allah ya sa. Tsaya. Yawa yawa alaji, eh yawa. Ya leko.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, ga dai damban nan yanzu za a yi ta ta kare tsakanin 'Yar Mage damban sarauta da Bahagon Yahaya, wanda ya nasara ya cire Junior Ramadan. Gashi ta haɗo shi da 'Yar Mage, wanda a nan duk wanda tsautsayi ya sa ya fita. Injiniya Jamilu Inuwa Manumfashi, ya kake ganin wannan wasa da za a babata tsakanin 'Yar Mage da shi da Bahagon Yahaya?
To, wannan gaskiyar lamari wasa ne mai ɗaukar hankali kamar yadda aka fafata a wancan lokacin, wanda wannan ɗan wasa na ɓangaren Gurmada sun buga dambe tare da Junior Ramadan, ya samu nasara a kan Junior Ramadan. To yau gashi kuma ana yi da shi 'Yar Mage kenan, kuma 'Yar Mage kowa ya san yaro ne mai zafi, wanda kawai wannan dambe sai an tashi.
Gaskiya ne. To abu a injiniya kenan Jamilu Inuwa Manumfashi kuke ji mu da shi a wannan filin wasa, wanda muke kawo muku wannan wasa wato kai tsaye a gidan damben jihar Kano, kamar yadda kuke tare da mu. Musbahu Kano, M Kano TV kuke tare da shi a wannan fage. Saboda haka ku biyo mu dan ganin yadda wannan wasa zai kasance. Wannan wasa dai 'Yar Mage kowa ya san mai wayo ne, sannan a Bagon Yaya shi ma mai wayo ne. 'Yar Mage ya riga ya cire hularsa a wannan fage, wanda yana ganin hular ba za ta yi amfani ba, ya riga ya cire ta. Saboda haka ku biyo mu dan ganin yadda wannan wasa za a karkare shi a wannan fili a yau. Da duk wanda tsotsayi ya fadawa aka cire shi, ko da yes da no ne, shi ma ya tafi ya hau mota wacce aka faka ta ake jira ta cika da sauran wayanda ake cirewa a wannan fagen wasa. Kuna dai tare da M Kano TV, Musbahu Kano, wanda yake kawo muku wannan wasanni. Ina sai da maganin sanyi da maganin basira da shaddodi da takalma. Na gaya muku wannan damba za a yi cin kunama kwado, tunda mai wayo da mai wayo ne, kuma duk hagu ce. A dai lambar nan, ayya, 'Yar Mage gashi nan dai. To yanzu 'Yar Mage ya samu nasara, wanda 'Yar Mage ya bige Bahagon Yahaya, an daga hannunsa, wanda da Bahagon Yahaya ya yi kamar ya daba, mutane suna ihu, labar ya ce ba kisa ba ne. Yanzu 'Yar Mage ya wuce, ya samu nasara, ya fara cire wato Bahagon Yahaya a wannan lokaci. Saboda haka masu kallon mu, kuna kallon wannan dambe inda ya fafata a wannan fage. M Kano TV yake kawo muku wannan wasa, Musbahu Kano. Ku je wa da bibiyan mu a koda yaushe in Allah su yarda. Akwai maganin mu na sanyi da maganin ba su da maganin ulcer, garanti da ikon Allah. M Kano TV, 081 45 39 63 33, a koda yaushe za ku iya samun mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai kuna tare da M Kano TV, Musbahu Kano, wanda yake kawo muku wannan wasannin dambe a nan gidan damben jihar Kano. Kar ku manta dai muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. To masu bibiyan mu da yawa wasu suna cewa, Musbahu Kano, a da kana sakin bidiyo da wuri, yanzu baka sakin bidiyo da wuri. To sai dai ku yi haƙuri, ba wai saki ne da wuri ba ma yi ba. Muna ta ƙoƙari mu gyara muku don ku ji daɗi ku masu kallon mu, saboda mun ɗan kawo kayan aiki, mun kawo kyamarori, yanzu muna aiki da ɗan kyamarori a hannunmu. Sakamakon idan muka gama dole kusan bidiyon kyamara yana da ɗan nauyi, sai mun gama editing mun gyara muku inda za ku ji daɗin kallo. In Allah ya daidai masu bibiyan mu, duk inda ƙarfe 8 dai insha Allah rabi ko 8 saura, in Allah da bidiyon mu zai dinga sauka, za ku iya biyowa ku kalle mu da ikon Allah. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi, wanda ke kawo muku wannan wasanni a faɗin Najeriya. Usman Mai Kifi Abuja Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. To ga dai dan banyari nan yaran nan wanda suke yi. Kuma in Allah ya kar ku manta, kamar yadda na gaya muku, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin gyaran gida in Allah ya soya da. To ga dai dan nan, saboda haka ko biyo mu dan kallon wannan wasanni in Allah ya soya da. Bawo Kano YouTube na uku. To ga dai nan nan, ga dai nan nan, ga dai nan nan, komai na zai iya faruwa ba dole bari ya raba. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, ga dambanan damban Yarima za a taka jihar Nasarawa a Zamfara. Kamar yadda kuke kallo, muna dai tare da Musbahu Kano YouTube, kamar yadda ke kawo muku wannan wasanni. Saboda haka in Allah ya so yadda kuna biye da mu. To ga dai damban nan, ga dai damban nan. Masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan, Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan masu kallon mu. Ayya. Ga dai damben nan fa. Musbahu Kano ye kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai. Shinkafa a cikin bola ba. Ta. Ga nan dai. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan fa. Komai zai iya faruwa fa. Ta. Ga dai damben nan. Usman Mai Kifi Abbatuwa Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa, Bakil Fela Kwatankoro. To. Ayya. Ayya. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Muna sai da maganin gida. Yawwa, idan kana ɓangaren gida kai mana magana a waya in Allah da.
Masu kallon mu, ga dai sangon nan an ɗauko shi fa kamar yadda kuke kallo a wannan fage. Sangon shine gashi a fili an ɗauko shi, ga kuma masheki a wutan Mamman shi ma wanda aka ɗauko shi shi ma ta. To ga dai sangon, ga kuma autan Mamman ta a kasa ya tsare ba. To